Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu. Sannunmu da wannan lokaci, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka, wato Digital 24 Novels TV, wanda muke kawo muku zafafan labarai daga alƙalamin nan na marubuciyar zamani, wato Miraji. Insha Allah yau ma ga mu cikin ci gaba da labarinmu na Da Ni Ta Dace, inda a baya muka tsaya inda Samir ya yaudari Maryam da kalamansa. To, daga asibiti Abdul ya wuce da su gidan wani fitaccen malami, don Samir ya ce ba za a je gurin malam na dad ɗin nashi ba saboda adana sirri. Bayan Samir da malam sun yi doguwar ganawa da Abdul da Maryam suka shiga, Malam Nasiru ya gama kallon Maryam sannan ya ce, "Ita ce matar taka?" Samir ya rusuna ya ce, "Ita ce, malam." "To shi kenan, an wuce gurin da izinin Allah. Ko daga nan tana hango bangon duniya, don maita da tsafi ba za ta sake cutar da ku ba. Kai, ba za ta iya shigowa gidanku ba ma, ko a hanya ba za ta ƙara kallon ki ba Maryamu. Ki kwantar da hankalinki, zan haɗa muku magani, daga nan za ku fara sha, za ku isa gida lafiya lau ku ci gaba da rayuwarku. Har Allah ya tara muku zuriya nan kusa ma kuwa in Allah ya so." "Amin malam, mun gode da addu'a," cewar Abdul. Samir ya banka masa harara ƙasa-ƙasa ya ce, "Munafiki." Malam ya ce, "Ka yi magana ne?" Ya yi saurin cewa, "A'a malam," tare da yin yaƙi. Oh, shi ma ya yi murmushi ya ci gaba da haɗa musu magani. A gurin suka fara sha kamar yadda malam ya umarce su, sannan suka bar shi bayan sun cika shi da alkhairi. Samir an fara koyon munafurci sosai, ya nuna kulawar shi akan Maryam har da janta jikinsa yana hura mata inda aka rotsa mata kwalba. Sai haƙuri yake bata tare da sake roƙonta da kar wani ya ji, tun da gashi ya kawo ƙarshen komai. Ita dai ta ƙi sakin fuska kamar yadda ta ƙi sakin jikinta da shi har suka iso gida. To fa, bari dai mu gani Riya ta arce ne ko tana nan. Yau kimanin sati 3 da faruwar tsautsayin da ya faru da Maryam, ta warke sarai har tana iya ƙunshe kan da ɗankwali, kasancewar ma ciwon ba wai sosai ba ne. Kuma a iya satukan nan babu wani abu da ya sake faruwa na tsoratarwa ko firgitarwa ga Maryam. Suna amfani da magungunan da malam ya ba su har sai da suka ƙare, hankalin Maryam ya kwanta, ta cire tsoron Riya a ranta. Haka Samir ma ya samu nutsuwa har yakan fita gurin aiki. Tun safe sai yamma yake dawowa, sai dai a wasu ranakun da yake dawowa idan ya so hutawa. Ko da lokacin dawowarsa bai yi ba. Alaƙarsu da Maryam ya koma yadda yake tunda ya fahimci dai sirrinsa ya gama kulluwa har abada. A yanzu bai da tsoron komai. Tana zaune a falon ya fito cikin shirin zai fita wajen aiki, sanye yake da suit Burberry royal colour mai ratsin ja yayin da yayi kyau sosai, yayin da ƙamshinsa yake ya gauraye ko'ina. Ta ɗago kai ta kalle shi tare da dakatawa da game da take a waya. Suna haɗa idanu ya ɗauke kai tare da nufar hanyar fita. "Samir," ta kira shi, bai amsa ba bai kuma juyo ba. Ya sa kai ya fice. Ta yi murmushin mugunta ta bi bayansa da sauri. Har ya shige mota zai rufe ya ji an riƙo murfin motar, ya juyo da fuskarsa da take haɗe. A shagwaɓe ta ce, "Habibi." Ta san yanzu ransa zai ɓaci, ai kuwa hakan ce ta kasance. Ya sake tamke fuska ya ce, "Menene?" "Gida nake son zuwa, ban fa taɓa zuwa ba. Ina kewar ke malama, ya isa. Ba sai kin cika ni da surutu ba, idan wannan ne ba sai kin tambaye ni ba." Ya fisge ƙofarsa ya rufe kirif, ya yi ribas zai bar gurin. Gwalo ta masa ta ce, "Kai dai ka ji gurin, idan kai cuta ce ai ni magani ne." Ta yi tsallen murna ta juya gida da gudunta, yau za ta je ta ga umminta. Kai tsaye ta wuce ɗakinta ta hau cire kaya ta shiga wanka. Tsabar ɗoki ta kasa yin wankan, ta fito ta ɗauki wayarta za ta sanar wa Ummi zuwan nata. Ta fara dialing kenan ta ji an turo ƙofa an shigo, ta yi tsallen kallon ƙofar. Zaro idanu ta yi ta diririce, ta rasa me za ta ɗauka ta rufe jikinta tsabar kiɗima. Da ya fahimce ta sai ya sake tamke fuska ya ce, "Me za ki kai musu?" Har ya tafi ya tuno shine ya dawo, don ya san za ta je gidansu yin sallama don kar ta munafurce shi. Ba ta iya magana ba saboda azababbiyar kunyar da ta ji, duk ta rasa natsuwarta, idanunta ma sunkuyar da su ta yi. "Ki shirya in sauke ki a gidan, idan kika ɓata min lokaci sai na hana ki zuwa." Ya fice ba tare da ya sake kallon ta ba.
Yana fita ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau na ji kunyar duniyar nan dai ni Mairo. Anya zan sake kallon wannan mutumin kuwa?" Ta kalli kanta, ƙaramin siket ɗin jikinta ne iya cinyarta, ta kuma ja shi ƙirjinta ya sake yin sama. Ta rintsa idanu ta ce, "Kai wallahi ni na shiga uku, gashi da ɗan banzan kallo da wasu munafukan idanunsa. Sai yayi kamar ba mutum yake kallo ba, wayyo." Ta ɓoye fuskarta ita kaɗai, can kuma da ta tuno da sharaɗinsa sai ta falla da gudu cikin bathroom ɗin. Minti 20 ta fito sanye da hijab har ƙasa da niƙab. Wankan ya mata kyau, sai takowa take a hankali riƙe da ƙaramar jakarta a hannu. Tafiyarta da ya ji ya saka shi tashi ba tare da ya dube ta ba don waya yake amsawa. Bai kalli irin shigar nata ba har sai da suka je shiga mota ya buɗe mata, tana shirin shiga ya kalle ta. "Ke!" Ya dakatar da ita yana mata kallon sama da ƙasa kamar ya ga abin tsoro. Ta tsaya tana kallon sa ya ce, "Wani irin shiga ne haka? Kina nufin da wannan shigar zaki shiga min mota? Salon a ce na ɗauko 'yar Boko Haram, bam yana tashi a ce mun shiga kundin bincike. Dalla malama, cire wannan abin." Ya warware niƙab ɗin ya yi jifa da shi a gurin ya harare ta. Maimakon ta nuna masa jin haushinta sai ta yi saurin sunkuyar da kai cikin jin kunya tana ƙoƙarin ɓoye idanunta, daman ita a kunyace kunya ce take ita kunya ce ke damunta. Shi ko bai ma lura da abin da take yi ba, ya shiga ya zauna, ita ma ta shigo, ya sunkuyo jikinta ya rufe motar. Wannan shegen turaren ya daki hancinsa, ya bi fuskarta da kallo kawai ba tare da ya ce kanzil ba. Duk lokacin da ya ji wannan ƙamshin fuskarta kawai yake kalla, ko me hakan ke nufi Samir? A waya ya sanar wa iyayensa sun je gidan su Maryam. Dad ya ji daɗi sosai har da saka musu albarka. Haka Gwaggo ma, amma ta yi masa faɗa da suka tafi kafin su sanar da ita wai bata ba wa Maryam komai ba. Har cikin gidansu ya shiga suka gaisa da su Ummi, su ma sun yi farin ciki sosai ganin ɗiyarsu hankali kwance. Ta yi kyau, ta yi kalar gayu. Da zai tafi ya kira ta har zauren gidan, ya haɗe fuska ya sunkuyo da fuskar shi daidai tata fuskar, ya ja bakin ta murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Saura ki saki wannan bakin ki hau zantuttuka ratatata kamar ruwan sama. Idan na kama shi sai na kusan cirewa. Abin da ya wuce ya wuce, ko baki ji ba?" Duk da har yanzu ta ƙi su haɗa idanu sai da ta turo bakin ciki-ciki ta ce, "Ni dai ban yafe ba." "Me kika ce?" Bata sake magana ba, ta harare shi ta shige gidan da sauri. Bai ma san me ya bashi dariya ba, ji yayi kawai yana dariya. Ya fice hannayensa sanye cikin aljihun wandonsa. Bai daɗe da tafiya ba aka fara shigo da kayan abinci gidan. Komai buhunsu ake saukewa da kwalaye. Hidima kamar da gangan saboda yawan kayan. Su Ummi rasa bakin magana aka yi. Ya ƙi ba su damar godiya a wayar da suka kira shi, sai fatan alheri kawai suke masa. Har maƙwabta Abba ya dinga tura kayan abinci gwargwadon yawan iyalan mutum. Kowa ya zo da buhun godiyarsa, ƙarshe addu'a yake komawa kan mijin Maryam da ya yi wa aurensu fatan ɗorewa har abada. Har gidan gwaggonta sai da ta je, gidan ƙawaye ne Abba ya ce ba za ta je ba, yawon zai yi yawa. Ƙarshe dai kiransu ta yi suka hallara, nan fa aka kacame. Har Maryam ta bar gidan ba ta yi wata alama da zai nuna suna da matsala da mijinta ba, balle ta sako wata maganar riya a cikin zamansu. Haka zaman Samir da Maryam ya kasance. Kullum 'yar tsama tsakaninsu, ba sa faɗa mai tsanani kuma su ba su zauna lafiya ba. Duk yadda ya so ganin fushin Maryam ba ta nunawa, sai dai ɗaukar fansa ta gurin cusa masa haushi. Har ya saba da wannan rayuwar tasu, ko ina ya je yakan yi kewar faɗarsu ba tare da yana ankarewa da halin da yake ciki ba. Ya fahimci ko weekend ne idan ba ta gidan yakan ji gidan ya ƙara masa girma, shi yasa yake hana ta fita a weekend. Ya yi ta neman ta da masifa suna yi. Sai ya ce ta dafa masa abu kaza, da ta yi zai ce ya fasa, ba abu kazan yake so ba, haka kuma zai haɗa gira dole ta sake dafa wani. Amma fa sai ta fanshe don ta fahimci bai son yaji, don haka sai ta zambaɗa masa yaji. A lomar farko zai dinga tari har sai idanunsa ya yi ja. Da ta ga haka sai ta falla da gudu ta rufe ƙofa ta buɗe karatun Ƙur'ani, duk surutu da faɗan da zai yi ba za ta ji shi ba, ko kuma ta rambaɗa gishiri yadda ba zai ciwu ba. Kullum weekend ɗinsu a rigima ne, amma sabon da Samir ya yi da wannan rigimar bai san iyakarta ba. Abdul yakan zo a wasu lokutan ya yi ta ganin ikon Allah, wani abin dariya yake Yake yi ya girgije kai ya ce, "Da sannu kowane munafiki a cikinku zai yi bayani." 3 months later, wato bayan wata 3 dai a taƙaice. Yau ma dai weekend ɗin ne ya fito daga bedroom ɗinsa zuwa nata. Kwance ya same ta ta yi ɗaiɗai tana barci a gado. Ya kalli agogo, ƙarfe 10:25, ya ja tsaki ya ce, "Ke Maryam, wani irin bacci ne haka?" Ta buɗe idanunta a hankali ta sauke su a kansa. Ya janye idanunsa daga cikin nata ya ce, "11 zan je airport ɗauko Amir, ya kamata ki tashi." Da wani irin sauri ta tashi zaune ta ce, "Wani Amir ɗin?" Da wani irin kallo ya bi ta ya ce, "Ba ki da kunne ne? Amir ƙanina, ba ki san shi ba. Ya kamata ki shirya masa abinci. Gwaggo ta raka Daddy Jos ta'aziyya, maybe su dawo da yamma." Da murna ta sauko daga gadon, ta ma mance irin kayan jikinta. Ta ce, "Yau zan ga Amir? Ai ba ma sai ka ɓata bakinka ba, girkin da ban taɓa yi ba yau zan yi domin Amir." Da wani irin yanayi a fuskarsa ya ce, "Hmm, sai ka ce kin san shi. Ke wani girki ma kika iya zai dai sha jagwalgwalo. Ni kuwa na san Amir. Ka bari idan ya zo ya ce maka bai san ni ba, sai ka ce ban san shi ba ni ma. Kuma ka san tsakanina da Amir, ko ban iya girki ba yau dai na tabbatar na musamman zan yi domin sa." Ficewa yana tuna cewa sun haɗu a airport ya ce, "Sai ki yi, ni dai ina jiran breakfast." To kai, wai ya labarin Riya, tana nan ne ko kuwa ta ficen? Me zai faru idan Samir ya ɗauko Amir suka zo gidan suka haɗu da Maryam? Duk amsoshin wannan yana cikin feji na gaba insha Allah, wanda mu ni kuma mai karatu yanzu za mu tsunduma tsundum. A shirye ya fito cikin fararen jamfa, ba hula a kansa, amma ya yi kyau. To dama shi ɗin alhamdulillah akwai kalar kyau. Tana zaune a kan kujera ta kai dubanta gare shi lokacin da yake jan tasa kujerar zai zauna. Cikin tsokana ta ce, "To yau shigar fasto ne hakan?" Ya saba da kalar rainin wayonta. Yau ta ce liman, gobe ta ce ladan, jibi ta ce daga nan sai banki, kullum da salon tsokanarta. Don haka ya share ta. Ta yi ‘yar dariya ta ce, "Ba dai tsayi ba, ya kamata masu ƙirƙirar magani su ƙirƙiri na rage tsayi tunda suka sarrafo na rage ƙiba. Dan na san kai ma fa tsayin nan damunka yake yi." Ya kalle ta kamar zai cinye ta ɗanye. Kamar zai yi magana sai kuma ya basar ya jinjina kai. Daman ta san shi da fusata, ba haƙuri ne da shi ba. Ta sake yin dariyar tsokana ta ce, "Ya aka yi ne Habibi, kamar kana son yin magana?" Ya daki tebul ɗin da hannunsa ya ce, "Kai, wallahi ke kan unguwar zomanki ta cuce ki, surutun tsiya ne da ke. Hankalinku ɗaya, halinku ɗaya da Amir, da shi kika dace." Ta sake yin dariya ta ce, "Tuntuni na fahimci daman da shi na dace." Wannan masifaffen kallon na ya mata ya ce, "Oh, ashe ma kin san da shi kika dace. Daman ni ba ki isa ki dace da ni ba." Ya tura plate ɗin chips ɗin ya tashi yana mata mugun kallo. Ta ɗaga masa gira tare da nuna masa abincin da idanu ta ce, "To abincin fa?" Kafin ta rufe baki ya ce, "Ba zan ci ba." Ya bar gurin ya haura ɗakinsa, ko minti 3 bai yi a can ba ya fito da sauri, kansa sanye cikin farar hula. Ya zo ya wuce ta ba tare da ya kalle ta ba. Da sauri ta bi bayansa, ya miƙa hannu zai buɗe ƙofa, ta tare ƙofar da sauri, ya kafe ta da idanunsa da suke fito da masifar da ke adane a cikin zuciyarsa. Ta maraice fuska kamar za ta yi kuka, cike da shagwaɓa ta ce, "Habibi, yanzu fushi ka yi? Ni dai gaskiya ba za ka tafi da yunwa ba. Idan kana son in barka ka tafi, sai ka ci abinci." Ta ƙarashe da kukan shagwaɓa. Ba su taɓa irin haka ba a rayuwarsu. Salon Maryam na yau baƙo ne ga Samir. Haka ita kanta ba za ta iya cewa ta yaya aka yi ta yi hakan ba. Ta tsinci kanta ne da yin hakan. Gaba ɗaya ta tafi da Samir. Babu wata mace a duniya da ta taɓa masa wannan salon, bai taɓa ganin wata mace a irin wannan yanayi ba sai Maryam. Kasa magana yayi, ya tsaya yana binta da wani irin kallo. Ta yi amfani da salonsa ta miƙa masa hannunta, ya kuwa kama da nashi. A hankali ta dinga jansa har suka koma gurin dining, ta zaunar da shi a kujerar da ya zauna da farko. Ta tura masa abincin gabansa, ta masa magana da idanu, ya fara ci ba musu. Ya yi kusan kammalawa ta riƙe hannunsa, ya bi ta da kallo, ta karɓe fork ɗin hannunsa ta ɗebo da kanta, ta sake masa magana da idanu, ya buɗe bakin kuwa ta saka masa ya tauna. Sau uku tana bashi yana karɓa, a na huɗun har ya buɗe sai kuma ya rufe. Ta bi shi da kallo ya ce, "Na ƙoshi rigimammiya. Na ƙoshi rigimammiya. Ko so kike ciki na ya fashe?"
Suka yi dariya tare sannan ta ce, "Shikenan dai tun da ka ci, dama ni duk abin da na so shi ake yi. Na yi abinci na so ka ci, gashi kuma dolen ka ka ci." Oh, na masa wayo. Ta masa gwalo. Binta yayi da kallo kawai yayi murmushi ya tashi tsaye ya ce, "Ai na san wace ce Maryam. Na tabbata diramar ki da sauran kallo. Idan na biye miki Amir zai yi fushi. Na tabbata yanzu yana jira na, amma kar ki damu, zan ce laifin ki ne." Ya fara tafiya ta ce, "Ai halinku ba ɗaya da Amir ba, ba zai ji haushi na ba balle har ya yi fushi da ni." Bai sake cewa komai ba har ya fice. Ta sauke ajiyar zuciya ta zauna akan kujerar da ta bari ta dafe kai. Tunanin abin da bata san menene ya shige ta. Ita dai ta san tana tunani amma bata san me take tunawa ba. Ƙarshe dai Amir ya cece ta ya faɗo cikin tunanin. Ta saki murmushi a fili ta ce, "Za a sha surutu kenan." Yana dab da ƙarasowa airport ɗin Amir ya buga masa kira, ya ɗaga wayar yana cewa, "Gani nan dai." Cikin ƙosawa ya ce, "Haba bros, ni fa ka san ni da wutar ciki, ba na jure jira." "Ba sai ka yi complain ba, gani na ƙaraso." Ya kashe wayar daidai lokacin da yake shiga cikin airport ɗin. Sanye yake da baƙar wando da baƙin takalmi sau ciki, rigarsa irin t-shirt ɗin nan ce ta sojoji, wato kakin soja. Ya rataye jaka a bayansa yana zaune akan wata mota yana ta waige-waige. Idanunsa suka sauka akan motar Samir. Ya duro daga saman motar ya nufe shi. Samir ya kashe motar ya fito suka rungumi juna. "Kai soja, ka ganka kuwa ka ƙara damatsu haka, ka zama sojan nan fa da gaske." Samir ya yi magana cikin raha. Amir ya washe baki ya ce, "Na gode bros, mu je gida kawai, kawo jakar in taimake ka." "A'a haba, jakar ma, mu je kawai, mu da za mu shiga mota shikenan." Motar ya buɗe masa ya shiga ya zauna, sannan ya zagaya ɓangaren direba ya shiga suka bar airport ɗin. Sun yi nisa da barin airport suna taɓa hirar yaushe gamo. Amir ya ce, "Bros, ya amarya kuwa, tana lafiya?" Kamar ba zai bashi amsa ba sai can ya ce, "Me kake ci na baka na zuba? Yanzu haka kan hanyar gidan da zaka same ta fa muke." "Oh, haka ne fa," ya faɗa tare da yin dariya sannan ya ɗora da cewa, "Ai kuwa ni ba zan fara zuwa gidanka ba, dan na yi alƙawari wa zuciyata da fara zuwa wani gurin matuƙar na shigo Abuja." "To, ina kenan haka da ya fi gidana muhimmanci?" "Ba muhimmanci ya fi gidanka ba, yana dai da muhimmanci cika wa zuciya alƙawarin da aka ɗaukar mata." "Ko kenan zan ajiye ka ka wuce can ko kuma tare za mu je?" "Ina, ai ni kaɗai salon mu je ta ce kai take so." Samir ya yi dariya ya ce, "Haba, ni fa na san za a rina tunda aka fara cewa alƙawarin zuciya to fa maganar soyayya ce." Ya shafa gashinsa ya ce, "Haka yake bros. To ai kuma ka san wannan shigan naka idan aka yi rashin sa'a kuka haɗu da mahaifinta ba zai ji daɗin ganinka a haka ba. Mu je dai gida ka yi kyakkyawar shiga ka zaɓi babbar mota, idan ya so ko da yunwarka sai ka tafi." Ya yi ihun murna ya ce, "Kai bros, wannan irin sport haka? Na ji ka yayana." Samir ya yi dariya yana girgiza kai. Daidai lokacin wani kare ya gifta tsakaninsu. Motar ta yi tangal-tangal ta tsaya a gefe da ƙyar. "Subhanallah, kaga shegen kare zai kashe mana farin ciki, zai katse mana farin ciki," cewar Amir. Samir ya ce, "Hmm." Ya sa key wa motar da niyyar ci gaba da tafiya. Mota ta ce bata san da labari ba. Yin duniya suka yi amma mota ta ƙi tashi. Gaba ɗayansu suka fito domin su gwada sa'arsu su gani. Suka buɗe ta tare da leƙa ta suna caji ta. "Motar nan fa lafiya lau, jiyar ƙarfen Masara ce, je ka tayar mu gani." Samir ya umarci Amir ya ce, "Okay," tare da shigewa cikin motar. Daidai lokacin da Samir ya ji kamar abu ya daki ƙeyarsa, ya yi saurin shafa gurin tare da juyawa, bai ga komai ba, don haka ya basar, amma haka kawai ya ji wani iri a jikinsa. Amir yana saka key mota ta tashi. Samir ya ja tsaki ya bi bayansa ya shiga ya zauna. Amir yana cewa, "Ka ganta kuwa lafiya lau take, wataƙil karen can ne karfa." Samir bai tanka ba ya ja motar suka ci gaba da tafiya har suka isa gida. Amir shi kaɗai yake surutunsa. "Wow bros, gidanka nan ya ƙeru fa, ka san ni ban shigo nan duba tsaruwarsa ba har na tafi ko?" Ya ce tare da fara tafiya. Amir ya bi shi a baya yana ci gaba da zuzuta kyau da tsaruwar komai. Samir ne ya fara shigowa falon yayin da Maryam take saukowa daga sama. Suna haɗa idanu ta murmusa tana cewa, "Oyoyo Amir." Amir da ya ƙarasa shigowa bi inda ya ji an kirawo sunan da kallo ya waro idanu cike da mamaki ya ce, "Ke Gimbiyar Faliyaram, ke ce a gidanmu? Ko dai kin san zan dawo ne?" Ya ƙarashe da dariyar da yake bayyanar da zallar farin cikin ganinta da ya yi.
Ta buɗe baki za ta yi magana, Samir ya buga mata wata firgicacciyar tsawa ya ce, "Ki ɓace min daga gani, banza 'yar matsiyata. Idan kika sake kika ƙaraso nan sai na kusan kashe ki. Wannan ɗan uwana ne, baki da alaƙa da shi balle ki shige masa rayuwa da tsumman rayuwarki. Kai kuma Amir, ba ruwanka da wannan ƙazantar. Ba kowa bace face gantalalliya 'yar matsiyata mai tallan fiye wata a tasha, and that's all. Ba ta da wani matsayin da ya wuce haka." Ya wuce sama fu yana zuwa daidai inda take zabge ta da mari tare da hankaɗo ta daga sauran step ɗin da bata gama tako su ba. Amir da gudu ya nufe ta tare da jefar da jakansa yana kiran Maryam. To fa, cakwakiya kenan. Insha Allahu masu sauraro, a nan za mu tsaya, sai dai kuma a shiri na gaba za mu tashi daga inda muka tsaya. Ga mai son tattauna da marubuciya sai ya neme ta 08056249076. Ma'assalam.